Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Don yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa inda shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, wato Janar Abdurrahman Tchiani, a fadarsa ya gabatar da wani jawabi tare da manema labarai a fadar tasa dangane da abubuwan da yake faruwa a ƙasar. Tattaunawan ta mai da hankali ne wurin matsalan tsaro da kuma ja-ni-in-ja-ka da ake samu da turjiya da dai matsaloli da ake samu a yanzu tsakanin ƙasashe na kusa da kuma ƙasa Faransa wacce ta mulki ƙasar. Domin kuwa a cewar ɗan jarida mai magana da shi, a fahimtar kowa ga ƙasar shi ne ana so ne a ci gaba da mulkin kashin dankali, wato na sama ya danne na ƙasa. A cewarsu, a fahimtarsu ya kamata sojojin ƙasar tasu a ƙara musu ƙarfin gwiwa da ƙarfin dabaru ta wurin tunkarar maƙiya, domin kuwa akwai aiki jajir a tattare da su dangane da yadda yanzu ƙasashen duniya da maƙwabtan ƙasashen na Nijar suka yo mata ca dangane da wannan mulki da sojoji suka ansa. Gaba ɗaya dai a yankin Sahel, wato kallo ya dawo kansu a Afirka. Har dai ila yau, ɗan jarida mai tambaya ya ci gaba da tambayan shugaban ƙasa dangane da yanayin fahimtansu da abin da yake faruwa na tasa ƙeyan Faransa, wato tsohuwar ƙasar da ta riga ta yi mulkin ƙasar Nijar, inda suka kore ta daga ƙasar tasu fam-fam-fam, ba su babu ita, ta bar su su yi mulki nasu ba tare da shigan wani wanda zai yi musu mulkin murɗiya da mulkin danniya da kuma zalunci ba. Sannan ya ci gaba da magana akan ƙungiyar wato ECOWAS da CEDEAO wadda ta shiga bayan Faransa tana mara mata baya dangane da jawo ma ƙasar ta Nijar koma baya. Duka dai ana miƙa wannan jerin tambayoyi da jerin bayanai da ake buƙata shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, wato Janar Abdurrahman Tchiani, wato ya amsa wannan bayanai da aka gudanar. Shugaban ƙasan, jagoran mulkin ƙasar ta Nijar, ya fara da yi wa Allah godiya dangane da daman da ya ba su da kuma baiwa da Allah ya ba ƙasar ta Nijar. Kuma ya miƙa jinjina ta ban girma ga sojoji ƙasar wanda ya ce suna aiki tuƙuru ba dare ba rana wajen ganin ƙasar ta zauna lafiya. Ya ce suna tunkarar matsaloli ba tare da tunanin za su mutu ba, a'a, suna yi ne domin kishin ƙasarsu. Dangane da haka ya miƙa jinjina da yabawa ga sojojin na ƙasar. Ya ce suna miƙa saƙo ga ta'aziyya ga dukkanin iyalai da 'yan uwa wanda wannan makirci na ƙasashe irin su Faransa ya ci a yankin da suke mulki gaba ɗaya da wato ainihin ƙasashe nasu na yankin Sahel, wato Nijar da Najeriya da Burkina Faso.
Ya ci gaba da bayani dangane da wannan aiki da suka ɗauko jajir. Ya ci gaba da cewa su waɗannan ƙasashe da suke yi musu mulkin danniya da mulkin zalunci da kuma rashin adalci. Ya miƙa ta'aziyyarsa ga dukkanin ɗaukacin al'umma da suke yankin Sahel wanda aka ɗauke iyalansu ko iyayensu, matayensu da 'ya'yayensu da kowa da kowa wanda wannan makirci ya shafa, soja ne ko farar hula. Yana miƙa ta'aziyya da kuma Allah ya ji ƙansu ya karɓi shahadansu. Faransa da 'yan koranta ya bayyana cewa abubuwan da suka sata a yankunansu ya zuwa Nijar, Mali da Burkina Faso. Ya ce su sun ce ƙasar ta Faransa ta bar musu ƙasashensu, abin da ta sata ta je ta ci gaba da amfana da shi, ba su ce dole sai an dawo musu da shi ba. Ba za su ce wannan dukiya ta yi albarka ba, duk da dukiya ce ta zalunci, amma yanzu ta bar su su ci gashin kansu, su haƙo ma'adanansu, sannan su amfani ƙasarsu da dukiyar da Allah ya ba su. Ya ce daga cikin zaluncin da Faransa ta yi wa ƙasar tasu, ya ce a cikin wannan ƙarni da cikin wannan lokaci akwai wasu mutane na ƙasar da suka kashe wani la'anannen mutumi wai shi Paul Fuji, wanda shi wannan mutumi da suka kashe sanadinsa a garurukan da ya shafi Konni zuwa Dogon Dutse, wuraren sun sha matuƙar wahala, inda suka zo suka dinga rataye su a dazuka, wanda in aka rataye ka ba ma za a bari ka mutu ba, rataya ne na wulakanci wanda za a sargafe ka a ƙulle maka hannaye, ya kasance kai ba a bakka ka mutu ba, kuma gashi baka da wani mamora. Ya ce a wannan wahala da aka ba su wuri ne wanda yake ɗauke da manya-manyan namun daji, haka za ka ga mutum da ran shi namun daji na yagan shi. Sun ce wannan nau'in zalunci da aka gudanar ya taɓa zuciyar duk wani wanda yake da tausayi da kuma nau'i na ɗan-adamtaka, domin wannan ba nau'i ne na ɗan-adamtaka ba. Ya ci gaba da cewa in suka ci gaba da zayyano irin waɗannan abubuwa na mulkin danniya da mulkin zalunci da Faransa ta yi musu, abin ba a cewa komai. Ya ci gaba da bayanai sosai dangane da abin da ya kawo su har suka zo suka anshi wannan mulki domin gudanar da ci gaban ƙasa da gudanar da ita yadda ya kamata da yadda ya dace. Shugaban ƙasan dai ya yi godiya ga sojoji da kuma wasu ainihin ƙudurruka da suke son cimmawa da kuma